Wani lauya ya maka Babban Bankin Najeriya kan ta cire rubutun Larabci a kan kuɗinta. Lauya mai suna Chief Malcolm Omirhobo ya maka Babban Bankin Najeriya wato CBN a kotu, inda ya nemi kotu ta tilastawa babban bankin ta cire harafin Larabci a kan kuɗin. Lauyan mazaunin garin Legas ya shigar da kara ne a gaban mai shari'a Muhammad Liman, inda ya nuni da cewa amfani da rubutun Larabci akan kuɗin Najeriya tamkar musulantar da ƙasar ne, inda ya dogara da kundin tsarin Najeriya sashi na 10 da na 55 wanda ya daidaita Najeriya bai ɗaya. Wadda wannan na nuni cewa yana yaki da addinin Musulunci ne kai tsaye, domin kuwa akwai alamomin da ake amfani da su a asibiti wadda daidai da Kiristoci suke amfani a coci wato cross, hakan kuma ba wadda ya magana. Lauyan dai ya buƙaci a yi amfani da manyan harsuna na Najeriya wato Hausa, Yarabanci ko kuma Inyamuranci. Sai dai Babban Bankin Najeriya ta ce wa kotu rubutun Larabci baya nufi addinin Musulunci. Rubutun yana bawa dama waɗanda ba su iya Turanci ba su san kuɗin Najeriya.